'Yar Arka kashi na 14. Dare ya sala a lokacin da kowane bawa yake bacci. Cikin salama ba ka jin ƙaran komai sai na kukan tsuntsaye. Amma a wannan daren gaba ɗaya zuciyoyi da dama sun kasa rintsawa. Yayin da kowa ke ta saka da warware a cikin ransa. AS ba komai ba ne cikin ranshi sai na tunanin Hafra wacce gobe za a ɗaura musu aure. Yana tunanin wani irin rayuwa za su yi, musamman yanda yake shirin yin aure domin wulaƙanta ta, ya nuna mata kuskurenta. Tabbas ya nuna mata shi ya fi ƙarfinta kira shi direba. Lumshe ido ya tare da faɗin, ita ba ta ga irin addu'an nan da na yi ba har take kira na da direba ba. Wani irin ido gare ta. Ko dai tana da matsala ne? Haka ya ta jero ma kanshi tambayoyi wanda ba shi da amsarsa. Lokaci ɗaya ya buɗe idon shi tare da furzar da iska mai zafi, sai juyi yake akan makeken gadon ɗakin shi, amma ya kasa bacci gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ya tashi ya zauna, yana wani irin murmushi tare da ganin dare ya yi mishi nisa, domin burin shi ya ga gari ya waye, domin ya ga an ɗaura auren, ya ga yadda za ta kasance. Duk da wani gefe na zuciyar shi na fargaban auren da zai tare da kuma gargaɗin shi akan kar ya yi auren tun da ba wai son ta yake ba. Sai dai kuma ya fi karkata kan auren ne in ya mata abun da yake buƙata sai ya rabu da ita. Wani irin dariya ya saki tare da faɗin, yes, dole in haihu da ita, za ta haihu da wanda take kira direba. David Muhammad kenan, shi kan babu komai a ransa sai farin ciki wanda ya haddasa masa rashin ɓaci, sai juyi yake yana murna tare da faɗin, wai yau ni ne musulmi, lallai Allah abun godiya. Tabbas gaskiya ce komin daɗewa, sai dai abu ɗaya yake tunawa shine wanda zai sa kaya da daɗin shi idan ya ji yau wai shi musulmi ne. Ya tabbata ranar ba ƙaramin tashin hankali zai biyo baya ba. Inda ma zai saya tashin hankalin to da ya fi kowa murna, amma ya san dole zai haɗu da a lot of challenge, wato ƙalubale. Duba da yadda mahaifin shi yake cikin addini da ya bari. Idi ya lumshe ido tare da faɗin, komai zai faru, zan jure ko da kuwa hakan zai barazana da rayuwata. Zan jure domin kuwa na riga na gane addinin Musulunci shine haske kuma da gaskiya. Ta gefe da ta kuma yana farin ciki zai samu Hafra. Tabbas ya fi kowane namiji sa'a samun mace mai kamar Hafra rayuwarsa ba ƙaramin nasara ba ne sosai. Ya ƙosa gobe ya yi ya je ya ga danginta duk da zuciyarsu bai kwanta da yin tafiyar ba, domin yana ganin kamar ba za a ba shi ita ba. Ya dai yanke komai dai me zai faru, komai dai faru dole ya je shi. Ta gefen uwar gayya kuma wato Fatima, Hafra gaba ɗaya zaune take a kan gado da ke otal ɗin, ta kasa bacci. Tun Aisha na tambaya lafiya ba ta kwanta ba ta gaji, ta bar ta ta yi bacci abunta. Hafra na nan zaune bini bini ta kalli agogon wayarta ta ga ƙarfe nawa. A dubawa da ta yi na ƙarshe ta ga 2 saura mintuna. Ɗan tsaki ta ja tare da faɗin, kai, yau dare baya sauri. Tashi ta yi inda ta nufi toilet ta yi alwala ta zo ta fara sallah. Sai da ta yi raka'a 10 sannan ta fara addu'a. Sosai take addu'a kuma duk da hakan Allah ya mallaka mata David wato Muhammad. Ta daɗe tana addu'a tare da nema mishi tsari da kuma ɗauriya akan komai kafin ta kwanta a wajen. Ba ta daɗe ba bacci ya yi awon gaba da ita wajen. Ta gefen Masud kuwa shi ma dai juya yake yi akan gadon gaba ɗaya. Wannan daren ji yake mishi ya yi tsawo. Tabbas yau yana cikin farin ciki domin ya ga yarinyar da yake burin gani, wacce saboda tunaninta ta hanyar da zai ganta ya shiga wani irin hali. Tabbas yana cikin farin ciki. Burin shi a yanzu shine ya nemi afuwarta da na iyayenta sannan ya nemi aurenta. Ba zai taɓa samun salama ba yanda yake ji a cikin ranshi ba har sai ya aure ta. Wani irin son Afra ɗin yake fuskanta, bai taɓa jin son wata mace ba kamar yadda yake jin son Afra cikin ranshi ba. Ko matar shi da ya aura baya tunanin ya mata irin wannan son. Wacce a lokacin aurenta aka yi rigima sosai kafin ya aure ta. Domin a lokacin tana da wanda take so. Shi kuma da ya ganta sai ya je wajen mahaifinta. Hakan dai ya sa mahaifinta ya gane ɗan gidan mutunci ne har ya ba shi izinin ya turo manya. Kallon ta tun daga sama har ƙasa. Wando ne a jikinta sai hijabi da ta saka a kai, sai kuma kuɗin da ya ga ta riƙe hannunta. Wani irin bugawan ƙirji ya yi da ƙarfi.
Tun da yake a rayuwa yau ya taɓa jin irin wannan mummunan yanayin. Idon shi har wani dishi-dishi yake ji yana masa. Kokari yake yayi salati amma ya kasa saboda ba wai iyawa yayi ba, da ƙyar ya furta kalmar "Oh my God." Kokari ya matsa kusa da ita wacce ita ma take ta tsorace da ganin irin yanayin da ke ciki, kuma ta san tabbas ba ta da bakin mishi bayani domin ba lallai ba ne ya yarda da bayanin da za ta mishi. Gab da ita ya zo daidai saitin kunnenta ya masa sannan ya kira sunanta tare da faɗin "Hafra." Shiru ya yi kamar yana tunanin abin da zai faɗa. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, "Me yasa kika fita ba tare da sani na ba? Sannan wajen wa kika je? Please Hafra, kar ki yi abin da zai sa in fara zargin ki don Allah. Ba na son zargi ya shiga tsakaninmu ni da ke, please." Matsawa ya daga kusa da ita tare da faɗin, "In kin shirya sai mu je." Yana faɗin hakan ya yi gaba har ya yi taku uku zuwa huɗu. Ya juyo ya kalle ta ce, "Ina jiran ki a mota," tare da fita. Jikinta sanyaye ta yi ɗakin su, tafiya take kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki har ta ƙarasa cikin ɗakin su da ke hotel ɗin. Aisha ta kalle ta tare da faɗin, "Hafra, kin ga David kuwa?" Hafra kai ta ɗaga mata alamar eh ta gan shi tare da kallon Aisha. Ta ce, "Aisha, David ya gani na fito a ɗakin wannan mutumin kuma wallahi ran shi ya ɓaci duk da ya so ya ɓoye fushin shi amma na ga tsabar fushi da kishi a idon shi. Wallahi ina son David, ina mai son sa, bana tunanin zan iya cin amanar shi. Tunda na tabbata ina son shi na daina hulɗa da kowa. Ke ma da kanki za ki iya shaida na. Inda na san zai ganni ba zan je kiran wannan mutumin ba wallahi domin ko kaɗan bana son fushin David." Aisha ta ce, "Kar ki damu, na san David yana son ki ba zai kuma zarge ki akan aikata alfasha ba. Na tabbata son da yake miki ba zai zarge ki ba. Yanzu yana ina?" Hafra ta ce, "Yana mota yana jira na." Aisha ta ce, "Yauwa kin gani, inda yana zargin ki na tabbata ba zai ce zai jira ki ba. Sai dai ina son ki sani ki ƙara taka tsantsan domin duk wata mace da ta yi irin wannan rayuwar to babu shakka sai ta fuskanci challenge, ma'ana ƙalubale. Wallahi Hafra, David yana matuƙar son ki. Ki duba ki gani yau kwana nawa a hotel duk saboda tsaron lafiyanki, kuma duk kuna ɗaya kuɗi yake biya musu yawa, ga abincin da muke ci duk shi yake biya. Don haka ina so ki ciro kowa da kome ki tsaya waje ɗaya. Wannan ita ce shawarar da zan baki a matsayina na ƙawarki 'yar uwarki mace kuma." Hafra ta numfasa tare da faɗin, "Na gode sosai da shawarar da kika bani. Sannan in sha Allah zan yi taka tsantsan. Tabbas na san ina son David kuma ba zan so a ce wani abu da zai kawo mana zargi ya shiga tsakaninmu ba. Na san Aisha ke da kanki kin san ina taka tsantsan. Yaushe rabon ki da ki ji ina waya da wani namiji?" Aisha ta ce, "Haka ne, na san ai duk kin daina. Ina son ki ƙara kiyayewa sosai. Rayuwa sai da taku." Hafra ta ce, "Haka ne. Allah dai ya sa mu dace," tare da faɗawa toilet. Ba ta yi minti 5 ba ta fito ta canza kaya, ta sa wata jallabiya baƙa tare da ne kanta ta ɗan gyara jallabiyan ta fashe ko ina ta feshe ko ina da turare masu daɗin ƙamshi. Sannan ta janyo wani ƙaramin akwatinta tare da kallon Aisha ta ce, "Za mu kama hanya, sai ki mana addu'ar samun nasara."